Yana turo da kokon bararsa ta neman taimako na gudanar da wannan masallaci, wanda da shi ne ake kunna inji, da shi ake maintenance da kula da masallaci da duk wata larura ta masallaci. Kun san komai baya yiwuwa sai da kuɗi. Taimakawa addinin Allah, Allah ya taimaka muku, kuma a taimaki wannan da'awa, Allah kuma ya taimaka muku. Akawun ɗin masallaci 0019606383, 0019606383, Jaiz Bank, Jaiz Bank. Sunan akawun ɗin Sheikh Jafar Mahmud Adam Jumat Mosque, Sheikh Jafar Mahmud Adam Jumat Mosque. Allah ba da ikon taimaka. Masu kuɗi a hannu, ga 'yan agaji nan suna zagayawa. Akwai wani yaro soja, ɗalibinmu ne a nan, tare muke karatukan nan da shi duk sati, kuma yana cikin 'yan agaji ma. Ya samu soja, an kai shi Lagos, daga Lagos an kai shi Maiduguri, daga Maiduguri kuma an danna shi wani guri Monguno, daga Mongunon kuma an tura su wani lungu, wani tsurkuki wanda 'yan Boko Haram ne a cikin wurin. Ya ce an ware su su 20 da wani abu, an ce su tafi can. Ya ce kuma tabbas in sun je wannan guri sai dai gawarsu ne, kuma ba kowa a wurin, kawai su je wurin. Ya ce to don Allah ku taimaka musu da addu'a, ku taimaka musu da addu'a. Suka ce wallahi daidai yake da a danna su cikin wuta a kashe su. Sun yi, sun yi, sun yi, an ce sai sun tafi. Kuma wannan gurin yana da haɗari, kuma mutuwa ake, kuma ba su da ƙarfin da za su iya tunkaran waɗanda suke wurin. Ce yanzu haka a halin da suke ciki kenan. Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya sa manya-manyan sojojin ƙasar nan su ji irin wannan koke-koke, su yi ƙoƙari su rinka samar da tsari mai kyau da za su tsare rayukan sojojinsu kafin su jefa su cikin halaka. Allah ya tsare su. Muna musu addu'a gaba ɗayansu. Wannan ƙasa kuma Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. Abubuwan da muke ji muke ta gani da wanda suke nesa har yanzu sun zo kusa. Allahumma sallim, Allahumma sallim. Allah ka kawo mana ƙarshen dukkan abin da zai dame mu. Duk wanda yake nufin mu da sharri kuma Allah, Allah kar ka ba shi nasara. Da Allah malam, ina neman addu'arka da ƴan uwan wannan majalisi mai albarka. Allah ya yi wa ƙanin babana da kakata rasuwa gaba ɗayansu. Allah gafarta musu, Allah ji kansu. Wannan ya ce ina da tambaya a nan, ita ce wani ƙanin mahaifinmu haka kurum ya daina yin sallah, kuma an yi an yi ya dawo ya ci gaba da sallah, ya ce shi bai zai yi ba. Ya ce don Allah malam ya hukuncinsa a nan? Ya zama arne mana. Ai ba ka aiko takarda ba. Zala ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, bayna ar-rajuli wa bayna al-kufri wash-shirk tarku as-salah. Tsakanin mutum da kafirci da shirka barin sallah. Wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Da ka kanin babanka ya zama arne. Amma ku ci gaba da yi mai wa'azi, Allah shiryar da shi. Allah sa ba a bar suka bashi ba, ya kai wani mataki ma ya ce shi sallah ma ya daina yi. Dan akwai abin da suke ba mutane sai ce ai ya kai matsayin ma ba ya yi sallah ba. Malam da Allah idan an dago daga ruku'i liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ni ma a matsayina na mami haka zan faɗa. Annabi ya ce zaka ce rabbana wa lakal hamdu ne.
Sami Allahu liman hamidahu liman, kai kuma rabbana lakal hamd. Idan mutum ya zo addu'a ko yana addu'a, za ka iya roƙon Allah ka ce don Allah, don darajar, ka ce don darajar annabi ko albarkar da ke tattare da shi. Za ka ce yadda za ka yi shi ne ka ce ya Allah, don ƙaunar da nake wa annabi, don imanin da na yi wa annabi. Wannan shi ne ibada, ƙaunar da ka yi masa da imanin da ka yi masa, to shi ne za ka yi tawassuli da shi. Kaga ai ka yi wani aiki, shi tawassuli so ake sai ka yi wani aiki. Amma darajar annabi ka yi wani aiki ne annabi ya samu darajar da ya samu, matsayin da annabi ya samu, mai kai ya samu, Allah ne ya riga ya bashi. Da haka shi tawassuli wani aiki ne da kai zaka gabatar ka ce Allah baka abin da shi. Ya Allah, dan albarkacin sallar da na yi dan kai, ya Allah, dan albarkacin sadakar da na yi dan kai, ya Allah, dan albarkacin biyayyan da na yi wa iyayena dan kai, ya Allah, dan albarkacin ƙauna da imanin da na yi da manzon Allah, ka bani kaza, to shine daidai. Allah ya gane da mu. Wankan juma'a ake fara yi ko na sabulu? Duk wanda ka yi ranar juma'a, duk wanda ka yi ya daidai. In ka fara yin na juma'a ka bi na sabulu ya yi, in kai na sabulu ka bi na juma'a shi ma ya yi. Wai idan baka samu sallah ba za ka iya yi bayan juma'ar? A'a, za ka yi ne ka tafi sallar juma'ar. Idan kuma ana yin wankan ne dan juma'ar, dan ranar, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, to wannan za ka iya yi. Amma ana yi ne don sallar juma'a. Da Allah malam, ina so ka wayar min da kaina akan bayanin nan da kai satin da ya wuce, wai ba a so a duka idan za a gaishe da wani ko wata. Ya ce da na koma gida sai na gaya mahaifiyata ga abin da ka ce. Sai ta ce menene? Ai Allah zuciya yake amfani da ita, ba abin da kai a gangan jiki ba. Zuciyar da ka duka din ita zai ɗauka. Ba haka ba ne, abin da mahaifiyarka ta faɗa ba daidai ba ne, annabi ne ya hana. Ka gaya mata hadisi ne, ai annabi ya san da zuciyar yau kuma ya hana. Da haka annabi ne ya hana, hajiya ke haƙuri, Allah ya hana, annabi ya hana. Kuma rashin dukawa ba shine yake sa ba a ganin girman iyaye ba, yauwa ba shi ba ne ba. Mafi girman su shine a musu addu'a kuma a sa su ma su bi abin da Allah ya ce da annabi ya ce. Durƙuso, sunkuyo, dukawa, sujjada, kwanciya, duk abu ne da ya saba shari'a duk a wajen gaisuwa. Allah ya gane da mu. Wannan ya ce ga sadaka ₦100, wai da Allah haka ne duk wanda yake bacci kar a tashe shi sai lokacin da ya ga dama ya sallah? To me yasa masu kiran sallah suke kiran sallah? Hal ma suna as-salatu khairun minan nawmi. Ana son sa da alheri a tashe shi. In ba a tashe shi ba ne ake cewa wanda bacci ya ɗauke shi, ba a tashe shi ba, bacci ya sullube shi ya ƙwace shi har lokacin sallah ya wuce, bai da laifi. Saboda lokacin da mutum yake bacci ba alƙalami ba shari'a a kansa. Amma dan lokaci ya yi ka tashe shi, halacci dai ya halatta ka ce wane tashi kai sallah, idan bai da lafiya ne ko kuma yana cikin wani yanayi marar daɗi. Allah ya ganar da mu. Wannan ya aiko ₦400 sadaka a masallaci, ya yi addu'a ya ce Allah saka da aljanna ya ƙara lafiya, Allah ya kare mu da sharrin maƙiya. Ya ce yana neman addu'a da mutanen wannan majalisi dangane da halin da yake ciki.
Ya ce wasu azzalumai ne suka riƙe masa kuɗi. Ya ce wallahi rayuwarsa tana shiga wani yanayi mara daɗi. Ga nauyin iyali a kansa. Ce wallahi wata ran abin da zai ci ma yana waye gari bai da shi. Kuma yana da kuɗin amma an riƙe masa kuɗinsa. Ya ce ne mun taimakon addu'a Allah ya fito masa da hakkinsa a wajen waɗannan mutane. Ya ce da Allah malam ka sani a cikin addu'a a cikin ƙiyamun lailinka, wallahi ina cikin tashin hankali. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya yi maka, Allah ya baka mafita, Allah ya kuɓuto maka da hakkinka. In ma ba su baka ba, Allah ya baka cikin taskar arzikinsa da dukiyarsa. Allah ya taimake ka. Yaron nan da ya aiko takarda kwanaki yana neman sana'a, abu ya gagara. Kun tuna shi? Wanda muka ce zo ya samu Malam Ikirma ya bayani. To ya zo ya yi bayani, ya faɗi gurin sana'arsa da yake so ya je, kuma an bincika an tabbatar. Duka duka abin da yake nema ya shiga wannan sana'ar naira 40,000. Akwai mai imanin da zai ba da ita? Bon tashi. 40,000 ne ɗan uwanku yake nema, ya aiko takarda duk duniya ta ji, don Allah a taimaka masa saboda Allah. To na baku daga nan zuwa wani sati a samu masu imanin da za su kawo 40,000 40,000, har ma mu daɗa neman wasu su uku, huɗu, biyar mu tura su je su koyo sana'ar su dawo mana. Wani wuri ne da ake koyon sana'a a nan garin, ana koyon gyaran waya, ana koyon gyaran lantarki, ana koyon ɗinki, ana koyon fenti, ana koyon sola, ana koyon waye. To iya watannin da za su yi 40,000 ne. Kuma mun bincika yaron mun tabbatar da mutumin kirki ne na ƙwarai. Mun Allah ya so yadda sai an biya masa kuɗin nan a majalisin karatun nan in Allah ya so yadda. Yanzu dai ba zan muku tsaye ba saboda na san ba ku zo da kuɗi ba. Yawwa, don haka wani sati da rai da lafiya malam ka tuna mu. A zo da 40,000 ɗin nan mu taimaki yaron nan. Insha Allah. Kuma ba fa bashi za mu yi ba, mu za mu kai kamfanin, za mu kai mu basu, a ba mu receipt mu dawo muku da shi. Shi kuma ya ci gaba da zuwa. In wani bai kawo shi kaɗai ba, bari mu gani ko mun kai mu 40 a nan masallacin namu ba da dubu ɗaya ɗaya. Malam ni ma ka tuna mun an zo zuwa taho da nawa kuɗin. Yawwa, insha Allah. Ai za a biya mai ko? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana kan taimakon bawa, duk wanda ya taimaki dan uwansa to Allah ya yi alkawarin sai ya taimaka masa kuma ya agaza masa. Allah ba mu dacewa. Yaya an tsaya ne? An same su ne?
Liman ya fara kawo.
To, liman ya riga mu fa. To ga liman ya turo 200. A 1,100. Ina jin abin da yake aljihunsa kenan ya bayar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ha. Ina zuwa. Kai ku rufe idan ku da Allah. Ka san ba a irga kuɗi a idan mutane. Kai juya kar ka kalla. Ɗaya. Ina ya wuce limanci ya riga mu shiga aljanna ai bai isa ba ai. Ni ma gatawa Allah ya sani kuɗin cefane na ne na gida, na ce bari in ɗauko su ne ma. Da na bari sai wani sati. Ga 5,000 na bayar. Allah ya saka da alkhairi. To Hamdan kai ka bayar ne? Eh? To ga wani ya kawo 1,000. Account number ko? To yanzu abin da za a yi. Allah ya saka da alkhairi. 500. To kuɗi wajen fara haɗuwa. To kaga dubu nawa kenan? To karfa amin ruwan kuɗi ba. Allahu akbar. 1,000. Ga wani ya kawo 3,000. Har yanzu dai ba wanda ya fi malam. Alhamdulillah. Ba wanda ya iso ne wallahi. Har yanzu. Alhamdulillah. Ga wani ya ba da 1,000. Allah ya albarka.
Wani ma ya tura masa sako.
Na?
Ya ce zai wani ma ya tura masa sako baka gani ba, ya ce zai biya wa yaran.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To bari sai da ƙarshe zan faɗa.
Gashi dai mara.
Ga wani ya kawo 1,000, ga wani 1,000, ga wani 1,000, kai ga wani sababbi, kai ana ta mun ruwan kuɗi ba. Malam ashe masu kuɗi muke yi wa tafsirin nan ba mu sani ba.
Ga wani ma 500, ga wani ma 1000, ga wani yaro ya kawo 500, ga wani ya kawo 500. Allahu akbar. Account number? To malai kirma ba da account number. Bayar, bayar, bayar.
0 0 0.
0 0 0 guda nawa?
Guda uku.
Guda uku.
23.
Ga wani ya kawo 1000, 23.
22.
Ga wani ya kawo 500.
Taj Bank. Sai 666.
Tab. Amma yaron nan ya ci sa'a zuwa tafsirin nan yau. La ilaha illallah. Ai ya gama da kuɗi sun haɗu fa. La ilaha. To, ɗan agaji kam yau sai haƙuri, an daina ba 'yan agaji kuɗi.
0 0 0.
Duk wanda ya kawo, Allah masa albarka. Ga 500. Allahu akbar. Ga 1000.
22.
Allahu akbar.
666.
Allahu akbar.
Nasiru Ahmad Balarabe.
Ha, jama'a, ga tarin kuɗi fa. Alhamdulillah. Allah ina ya ne ku makala mana makai. Ina take? Ga wani ma ya bada 500. Ka ga 1000, ga 500, ga sanan dai ga kuɗi tumbus. Amma duk yawansu ba su kai 40,000 ba wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Maliman ka zama man dalla ala khairin. Yawwa. Malam ya bada kuɗin? Gaya mana account ɗin, ko wani ma ya ji a nesa yana so ya tura. Faɗa mana account number ɗin. Faɗi account number, bar wannan duba.
Account number.
Ni za ka gaya wa.
0 0 0 0.
0 0 guda uku.
23.
23.
22.
22.
666.
6 6 guda uku. 0 0 guda uku.
23.
23.
22.
22.
666.
666 guda uku.
Taj
Sunan Tajiban. Sunan account ɗin?
Nasiru Ahmad Balarabe.
Nasiri Ahmad Balarabe. Allahu Akbar. To kai na malam kirma sai ka lura duk kuɗin da ya shiga daga yau zuwa wani sati to namu ne gaba ɗaya. Yawwa. Duk kuɗin da ya shiga account ɗin daga yau zuwa wani sati ka zo mana da statement ɗin account ɗin ka gaba ɗaya. Jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga duk tarin kuɗin nan gaba ɗaya? Insha Allah na yaron nan ne za mu biya masa wannan kuɗi bai yi izinin Allah. Kuma in kuɗin sun yawa za mu daɗa neman wasu yaran waɗanda suke da buƙatar wannan sana'ar, sai a musu interview, su ma sai mu tura su. Allah ya saka da alkhairi. Allah sarki, 5,000 ɗina ta tafi. Alhamdulillah, na fi kowa bayarwa da yawa kuwa.
Wannan shine mara turuwa, ga shi 5,000.
Alhamdulillah, ga wani dan uwa shi kuma ya danno da account, shi babu kuɗin aljihunsa iri na 5,000 ya bayar. Allah ya masa albarka. Allah ya saka masa alkhairi. Ya kasai Ahmad Sani kenan. Mun gode ƙwarai da gaske. Kai ai daga karɓan kuɗin nan ma an tashi a karatun nan kawai. Eh, ya isa kawai haka. Eh, amma malam ga 200 nan ta masallaci, wani ya bada 200 ta masallaci. Eh, gashi. Malam kula fa, kuɗin yaro daban, kuɗin masallaci daban. Yawwa, Allah ya sa albarka. Ya Allah, kuɗin da muka ɗauka muka bayar ba da shiri ba yanzu. Allah, Allah ka ninninka mana. Allah ka ninninka mana. Allah ka sa albarka. Allah sa albarka. Wannan menene aka ce?
A shafin Facebook ne na masallaci da aka
To alhamdulillah, wannan masallaci ya buɗe shafinsa na Facebook da za a rinka samun dukkan karatuttuka da wannan da sauran wanda malamai suke yi. Sunan shafin Sheikh Ja'far Mahmud Adam Juma'at Mosque Sabuwar Gandu Facebook. Ya ce a sanar da 'yan uwa mun samar da wannan shafi na Facebook na wannan masallaci domin yaɗa karatuttuka. Da haka wannan karatu ma yanzu da ake yi ma an yi sharing ɗinsa, an yaɗa shi. To Allah shi albarka. Wannan masallaci Allah masa albarka. Fitintinin da suke tinkara masallacin nan Allah ya kare. Waɗanda suke shirin jefa masallacin cikin wata fitina, Allah ya mana maganin su. Allah kuma ya shiryar da su. Allah kuma kada ya ba su iko. Kada Allah ya ba su nasara. Jami'an da suke kula da wannan masallaci su kuma Allah ya karfafe su. Allah ya ba su nasara, Allah ya taimake su. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.